Darasinmu Suratul An'ami, idan abin nan ba ku mance ba, muna nan Suratul An'ami, wato aya ta 14. Qul inni akhafu in asaitu rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Man yusraf anhu.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
To, bismillahir rahmanir rahim. Kul, ka ce, inni akhafu, ni ina jin tsoro, in asaitu rabbi, in na saba wa Ubangiji na, ina jin tsoron bi ibadati gairi, in na saba ma Ubangiji na, ni bauta ma wani wanda ba shi ba. To ina jin tsoron azaba yawmin azima, azaba yini wanda an mai girma, huwa yawmul qiyama, shine ranar kiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana jin tsoron azaba yini mai girma idan da a kaddara yayi abin da ba daidai ba. Yana jin tsoron Allah saboda in ka san Allah to ka yi tsoro ne. Man yusraf bil bina'i lil maf'ul, man yusraf al azabu anhu, wanda aka karkatar da azaba gare shi. Wa bi qira'atin bil bina'i lil fa'il, man yasrif wato anhu yawma idin, wanda Allah ya karkatar da azaban nan rannan gare shi. Wal aidu mahzufun taqdiruhu yasrifuhu, wanda ya karkatar da azaba gare to ya ije mai ita yawmal qiyama, ranar qiyama. Faqad rahima, duk wanda Allah ya ije ma azabar ranar kiyama, hakika Allah ya tausaya mai. Faqad rahimahu ta'ala, hakika Allah ya tausaya mai. Ai arada lahu arrahma, Allah ya nuhi rahama gare shi, wal khaira, da alheri. Wa zalika al-fawzul mubin, wannan shine rabo mai girma. Ai annajatu zahira, wannan shine tsira wadda a zahira tsira, wato tsira bayyananna. Saboda rahamaka Allah ka tausaya mana, ka karkatar da azabar kiyama gare mu, kada ka bari ta shahe mu don darajar sunayenka. Wa in yamsaska Allahu bi durrin.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
To, wa in yamsaska ayyuhal mukhadabu, ya kai abokin magana, idan Allah ya shahe ka bidurrin, da wani abu wanda ka cuta ma, abin da ya kamata ka sani ya kai abokin magana, idan Allah ya nuhe ka da wata cuta, bala'in wani bala'i haka, kamar radin, kamar rashin lahiya, wa faƙarin, da talauci, da wata damuwa dai kowace iri ta wadda Allah ya nuhe ka da ita, ka sani fala kashifa lahu illa huwa, ba mai iya ɗauke maka ita in ba Allah ba. Wannan aƙida ta da ya kamata kowane mutum musulmi ya sani, abin da Allah ya rubuta mai na masiba ba mai iya ɗauke mai shi illa huwa, sai shi Allah kawai. Wa in yamsaska bi khairin, idan ko ya shahe ka da alheri, ka sihhatin, kamar ya baka lahiya, wa ginan, ya baka arziki da wadata, wa huwa ala kulli shay'in qadirun, to shi Allah mai iko ne ga dukkan komi. Wannan abu na wanda ya kamata kowane mutum ya lura da shi, wato ba mai iya ba da arziki in ba Allah ba, ba mai iya ba da talauci in ba Allah ba. Mutane da yawa sun koma kamar mahaukata, idan mutum bai samu ba, ya bi mutane ya yi ta ɓaci, ya yi ta ɓacin mutane kamar su ne Allah masu azirtawa. Ku bayyana haka na Allah shi ka azirtawa, kuma in ya azirta ka babu wani mai iya anshewa. Wa minhu, cikin iko ne akwai masaka bihi, shahaka da alheri, ay bil khairi, wadairi, da shahaka da abin da ba alheri ba. Wala ya qadiru ala raddihi anka gairu, duk wani wanda ba Allah ba bai iya ture maka masibar nan da Allah ya shahe ka da ita. Kama fi qaulihi ta'ala, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahma, abin da duk Allah ya buɗa mutane na rahama, wala mumsika laha, ba mai iya riƙe ta. Abinda ya kamata kowane mutum ya sani kenan, duk abin da Allah ya buɗa wa mutane na rahama ba mai iya riƙe ta.
Wato idan mutum Allah ya mai muwafaka ya gane haka, sai shi rayu cikin sauƙi. Abinda duk ka ga baka samu ba, ka san Allah bai rubuta ka samu ba. Abinda duk ka samu, ka san ya rubuta, ba mai anshewa. Wa ma yumsik, abin da ko ya riƙe, fala mursila lahu min ba'di, ba mai iya abin nan, ba mai iya sako shi bayan Allah ya riƙe shi. Wa huwal azizul hakim. Ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaykum.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟
La ilaha illa huwa.
لا إله إلا هو.
Wa anna.
فأنى تؤفكون.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar da Allah ya gare ku. A ku tuna inda an ka hito in ba da laihin ku ba, ya ba ku natsuwa, ya ba ku kwanciyar hankali, ya ba ku arha abinci, abinci za arha, kayan masarufi za arha. Allah ya girmama ku, ya darajanta ku, ya ba ku kwanciyar hankali da natsuwa. To ku tuna da wannan ni'ima. Hal min khaliqin ghairullahi, akwai wani mai halitta wanda ba Allah bai, yarzuqukum minas sama'i wal ard, wanda ka ba ku arziki daga sama da ƙasa? Ku ba bushe ido kuna bacin mutane don ba su ba ku kuɗi ba. Hal min khaliqin ghairullah, akwai wani mai halitta wanda ba Allah ba, yarzuqukum minas sama'i wal ard, wanda ka ba ku arziki daga sama da ƙasa? Babu shi. To ku bar runce ido kuna bushe ido kuna ta ɓacin mutane ba su ba ku kuɗi ba. Me aka yi da wani? Me amfanin wani? Ai milkin wani kaza ne. Me aka yi da malam wani? Me aka yi da Alhaji wani? Duk kowa kun bi kun ɓaci. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard, akwai wani mai azirtawa wanda ke azirta ku daga sama da ƙasa? Babu. La ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Fa anna tufakun, da kaka ake karkatar da ku gabarin bauta mai. Saboda haka ku dogara ga Allah, ku bi hanyoyin neman arziki waɗanda shari'a ta halitta. Abin da ya ba ku ku ansa, wanda bai ba ku ba ku yi hankuri ku ci gaba da bida. In rabon ku na ba ku ya kai. Allah ya gafarta mana. Bida aka yi ana ce ba ku ji yara ba, dan hannun gabara shi kai. In an ba shi yana bari, in ba a ba shi bai bari. Ba ku ji yara da Allah suke magana, dan hannun gabara ya kai ga Allah. In Allah ya ba shi babbarar, in bai ba shi ba bai bari. To ta bida aka yi, ba wai zannawa aka yi kana son ka samu kuɗi ta yi ka kai bida su ka bar zannawa kana ɓacin mutane, kana ta zagin mutane, mai unhwanin wani, mai unhwanin ko kai mai unhwanin ka. Wa sabata fil hadisi sahihi, ya tabbata cikin hadisi sahihi alladhi akhrajahu an-nasa'i fi sunani, wanda Nasa'i ya fita a cikin littafi ne. An ibn Abbas radiyallahu anhu kala, daga Abdullah ibn Abbas kala, Abdullah ibn Abbas ya ce, kuntu khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na zamo ina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama abin hawa ne ya goya ni yawma wata rana. Wa kala ya gulamu, ya ce mini ya yaro matashi, inni u'allimuka kalimatin, ni ina sanar da kai wasu kalmomi, ka riƙe su da kyawu. Ihfazillah, ka tsare dokokin Allah, ya hafazka, Allah ya tsare ka. Duk wanda ka son Allah ya tsare shi, ya tsare dokokin Allah. Ya ku jama'a, kowa ka son Allah ya tsare shi, ya tsare dokokin Allah, ya yi ma Allah biyayya da kyau, sai Allah ya kare shi shi ko. Ihfazillah tajidhu tujahaka, ka kiyaye dokokin Allah, ka samu sakamakon Allah gabanka. Iza sa'alta, in za ka roƙo, bari roƙon mutane, fasalillah, roƙi Allah. Wa banayya Adama hina yus'alu ya gadabu, shi ɗan Adamu sadda aka roƙo ne fushi ya kai. Ɗan Adamu bai son roƙo. Ku bar ta roƙon mutane kuna dawowa in sun ba ku yau, in ma sun ba ku so 100 rana guda ba su ba ku ba, ku zanna ku yi ta ɓacin su. Ku bayyana haka nan, ku bar roƙonsu gaba ɗaya kayansu, gaba ɗaya kayansu ku bar roƙonsu. Iza sa'alta fasalillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Kakka ce ya Allah ka bani sa'a Alhaji wani ya bani kaza, kakka ce haka, ce ya Allah ka bani kaza.
Shi Allah ba kuɗin nan da aga Alhaji wani ba su ɗaya an na Allah ba, kuɗin kowa nashi na, yana iya ya kawo maka inda baka yi zato ba. Saboda haka ku roƙi Allah abin da an buƙatocin ku. Wai zassa an tafassa in billah, in za ka nemi taimako, ka nemi taimako ga Allah. Wa alam, kuma ka sani, annal ummata, lalle al'ummar duniya, law ijtama'at, da a ce sun taru, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfane ka da wani abu, to lan yanfa'uka, ba su yi amfaninka da wani abu, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai da wani abin da Allah ya rubuta gare ka. Walau ijtama'u, da a ce mutane sun taru, ala an yadurruka, akan su cuta maka, bi shay'in, da wani abu. Ga su can suna taro suna tunanin inda za su bullo maka don su cuce ka, don su walakanta ka. Abin nan annabi ya ce, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, ba su iya cuta ma da komi sai da abin da Allah ya riga ya rubuta shi a kanka. Don haka in mutum ya gane wannan, zai samu natsuwa, hankali ne ya kwanta. Don mutanen duniya su taru don su amfani ka, ba su iya amfaninka da komi sai wanda Allah ya rubuta maka. Duk mutanen duniya in sun taru don su cuce ka, ba su iya cuta ma da komi sai abin da Allah ya kaddara gare ka. Saboda haka ku mai da al'amari ga Allah, a nemi taimako ga Allah, a nemi gafara ga Allah, a nemi gudunmawa ta fabtagu inda Allah ya rizqa wa abuduhu washkuru la. Ku nemi arziki a wurin Allah, ku bauta mai kuma ku yi mai godiya. Annabi ya ce, a rufe atil aqlamu, an doke alƙaluma, waje fata suhufu, kuma abin nan takaddun da aka yi rubutu duka sun bushe. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya rubuta komi, kowa abin da zai samu Allah ya rubuta, illa dai kowa ya yi ta bin hanyar shari'a wajen nema. Idan abin nan abin da aka rubuta ma in lokaci ne ya yi sai a baka, tunda ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin, mu komi mu halitta da kaddara. Kyauta da talauci da rashin lahiya da lahiya duka Allah ya halicce ta bi kadarin. Zaka ga mutum yau ba ya da lahiya, yana ɗaukar rai, ka taho gobe in an kai adadin ciwon ƙaddar da aka ɗiba mai ta ƙare, sai ka taho gida, ina wani, na to ganye, a ce ai tun shekaran jiya ya wuce wuri kaza, ya warke. Ciwo ƙaddara ta, ƙaddarar da aka ɗiba mai ta ƙare. Haka nan lahiya take, ita ma bi ƙadarin aka halicce ta. Ka bar mutum gida kun shirya gobe za ku yi taya, ko da kaka tawa a ce ai shina asibiti. E, komi lokaci gare. Ka bar mutum talaka, sanin ka da shi talaka na, ko abinci ba ya da, ko da kaka bincikawa wata rana sai ka iske shi ko kusa gare ba ka iya zuwa, saboda ya yi girma ƙwarai. To komi lokaci gare, talauci lokaci gare, arziki ma lokaci gare. Ku yi kyakkyawan mu'amala da arzikin da Allah ya baku, ku yi kyakkyawan mu'amala da lahiya wadda Allah ya baku, ku bar bin hanyoyi mummuna don cin mutunci da cin zarafin wasu mutane. Allah subhanahu wata'ala yana ganin kowa kuma ya san kowa. To Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye. Qul ayyu shay'in akbar shahada.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
To wa huwa al-qahiru, Allah shine marinjayi, al-muzallilu, wanda ke kaskantawa ga wanda ya ga dama, al-musta'bidu khalqahu, wanda ka bautar da halittu nai, al-ali alaihim, wanda an maɗaukaki akan halittu nai, al-qadiru allazi la yu'jizuhu shay'un, mai ƙarhin nan da babu abin da ka buwaya ta, musta'aliya alaihim, wanda ya ɗaukaka akan halittu ne gaba ɗaya, ya ɗaukaka akan su gaba ɗaya. Wa huwa abin nan, wa huwa fawqa ibadihi, Allah yana can saman bayi ne. Wa huwa al-hakimu, shine mai hikima, fi khalqihi, ga halitta ta, al-khabir, ko masani, bi bawadinihim, da abin da suka ɓoye, ka zawahirihim, kama abin da suka bayyana. Allah subhanahu wata'ala sifa ce shi ɗaya adda ita, laysa kamithlihi shay'un. Allah yana saman bayi ne, yana saman al'arshi, amma kuma yana nan ƙasa tare da bayi ne, da ilimi ne, da aiki ne, da ƙudura tai, da abin da ya so duka yana tare da su. Allah shi kaɗai a haka nan. To ya Allah, ya abin nan, ya hakima, ya khabir, Ka taimaka mana da hikimarka da khubrataka. Allah, ka ƙara mana imani da tsoronka, ka ƙara mana imani da ibadarka, ka warkar da mu daga ciruta wadda a cikin jikunkunanmu, kuma ka zaunar da ƙasar mu lahiya, ya Hakima ya Khabir. To, qul ayyu shay'in akbaru shahada.
قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
To, a suratu Makiya, sura ta sauka Makka, ta dawo annasa ilal imani billah, tana kiran mutane zuwa ga imani da Allah, wa tauhidihi, kuma da tauhidin Allah, wa risala, da kuma manzanci, kadaita manzanci, wa sidiqir rasul, da gaskiyar manzo, alladhi huwa albashar, wanda shi mutum ne, alladhi ya'rifunahu, wanda sun ka sani. Faja'ahum bi shay'in ghayru ma'hudin indahum, gashi ya zo musu da wani abu wanda ba a saba ba a wurinsu. Wa yumkinu an yadlubu minhu shahadatan, yana yiwa su nema ga annabi cewa ya kawo shaida ala da awahu hazihi, ga wannan da'awa tashi da ya ce shi manzo Allah ne kuma abota wa Allah shi kadai, yana yiwa a ce ya kawo shaida. Qala Allah ta'ala lahu, sai Allah ya ce mai qul lahum, ka ce masu, ayyu shay'in akbar shahada, kuma wani abu ya girma ga shahada. Shahadatan tamyizun muhawala an mubtada, wal asalu shahadatu shay'a, ayyi shay'in akbar, shahadar wani abu ta hi girma. Qul Allah, kace shaidar Allah ta hi girma. In lam yaqulu, su idan ba su ce shaidar Allah ta ɗara girma ba, kai ka ce shaidar Allah ta ɗara girma, domin la jawaba gairuhu, babu wani ansa ban da wannan. Wa huwa shahidun baini wa baina, wa huwa shahidun baini, shahidun baini wa bainakum, kuma Allah shi ya shaida tsakanina da ko cewa ni manzo ne nake, ala sidiki, akan gaskiyata. Wa uhiya ilayya, kuma ni an yi mini wahayi, wato aka ce annabi ya faɗi su jiya. Wa uhiya ilayya, ni an yi min wahayi, li'undirakum ayyuhan nasu, don in yi muku gargaɗi ya ku mutane, bihi, da alqur'ani, wa man balaga, da mutanen da labarin qur'ani ya kai gare su. Adafan ala abin nan damiri unzirukum, wato unzirukum wa man balaga, ai abin nan wal yundir bihi kullu man balagahu alqur'an, yayi gargaɗi da shi duk wanda qur'ani ya kai gare su, min al-insi wal jinni, na mutane da aljannu. Ai abin nan a innakum, yanzu ku, la tashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra, yanzu ku kuna shaida Allah yana da wasu abokan tarayya, alihatan ukhra, wayanda ake bauta ma tare da Allah, kuna shaida. Istifhamu wa inkaru, tambaya ce da musu, wato kakkun shaida. Wallahun, ka gaya musu, la ashhad bi zalika, ni dai ban shaida da wannan cewa Allah subhanahu wataala yana da abokan tarayya, ba ni shaida da wannan. Walka ce inna ma huwa ilahun wahidun, dama Allah na abin bauta ne guda. Wa innani bari'un mimma tushrikuna ma'ahu, ni na yi bara'a ga abin da kuke shirka tare da Allah, mina asnami wa gairiha, na gumaka da waninta. To kun ji ya ce wa man balaga, da wanda Qur'ani ya kai gare shi duka iso sako da shiya, kamar qauluhu sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau aya, cewar da annabi ya koda aya guda ce kun ka sani ku iya ta, to ku iya min da sako. Min hadisi Abdullahi bin Amr, cikin hadisin Abdullahi bin Amr, kamar hadisin Tirmidhi alladhi hassanahu, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah, nadarallahu imra'an, Allah ya ni'imta mutumin da sami'a minna shay'an, ya ji wani abu gare mu, wa ballagahu kama sami'ahu, ya ida saƙon abin nan kamar wanda ya ji shi. Sai dai wannan duka kwaɗaitarwa ce, amma a mai da ilimi ga masu shiya, wato kowa ya tsaya inda ya sani, ya ida saƙo daga inda ya sani.
Abinda duk baka sani ba, to kakka sa bakinka ciki ne. Kakka ce an ce a yi da sako ka faɗi abin da baka sani ba. Duk abin da baka sani ba, ka bar shi ga waɗanda sun ka san shi, akwai su, sai su ba da labari ne, su yi bayani ne. Kowa ya tsaya ga bakin ilimin da Allah ya bashi. Ka ƙara mana imani ya Rahamanu, kuma ka ƙara mana ilimi. Alladhina atainahumul kitaba.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Alladhina atainahumul kitaba, wayannan da muka ba su littafi, wato muka karanta da su kuma suka yi karatu, sun ka iya karatu, amma kuma ba su yi aiki da shi ba. Wahum ulama'ul Yahudi, su ne malaman Yahudawa, wan Nasara, da malaman Nasara. Alladhina kanu fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda suke zamanin Annabi kenan. Wayannan malamai, alladhina atainahum alkitaba, wayanda muka baiwa ilimi na littafi kuma suka yi aiki da karatunsu, su waɗanga. Wahum ulama'ul Yahudi wan Nasara, su ne malaman Yahudu da Nasara. Alladhina kanu fi zamanin Nabi, wayanda kenan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya arifunahu, suna sanin manzon Allah, ai Muhammadan bi na'atihi, suna sanin Muhammadu bi na'ati, da sifofi na fi kitabihim, cikin littafinsu. Ruwaya, an ruwaito, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle Annabi, lamma qadima almadinata, lokacin da Annabi ya zo Madina, wa aslama Abdullahi bin Salam, mashahurin sahabin na Abdullahi bin Salam, wato yan musulunta. Qala lahu Umaru, sai Umar ya ce mai: inna Allaha anzala ala nabiyihi bi Makka, haƙiƙa Allah ya sauka ga annabi ne a garin Makka, alladhina atainahumul kitaba, wa inna mun ka ba littahi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wa kaifa hazil ma'arifa, wannan sani da Allah ya ce kuna da, wani irin sani na kuke da shi? Qala Abdullahi bin Salam: ya Umaru, Abdullahi bin Salam ya ce, ya Umaru, laqad arabtu hina ra'aytu, haƙiƙa na gane manzon Allah, hina ra'aytu, sadda na gan shi, kama a arifu ibni, kama wanda naka sanin ɗana. Wala ana ashaddu ma'arifatan bi Muhammadin, ya ce kuma lalle ni na yi tsananin sanin Muhammad minni bi ibni, bisa ga sani na ga ɗana. Ƙala Umaru, Umar ya ce, kai fa zalika, ya za ka ce ka yi sani ne bisa ga ɗanka? Kai fa zalika, ya wannan zai auku? Faƙala, sai Ibn Salam ya ce, ashhadu annahu rasulullahi haqqan, ina shaida shi manzon Allah gaskiya na da haƙiƙa, na tabbatar da wannan. Amma wala adari mata sana'un nisa, amma ban san abin da mata ta kai ba. Don mace sai ka ganta ba ta hulɗa da kowa, ita matarka, alhali tana hulɗa da wani ɗan nan da ta haihuwa ma ba ɗanka na ba, ɗan wani na. Ya ce to ban san abin da mata suke yi ba, saboda haka shi da na gan shi ga littahi kuma na gane shi bayyane, to sai na gane shi yadda na san ɗana. Kama ya arifuna abna'ahum, kama wanda suke sanin ɗiyansu. Alladhina khasiru anfusahum, wayannan da suka yi hasara kawunansu, wa hum la yu'minuna bihi, su ba su imani da Allah. Wa khusranuhu anfusahum, hasara da suka wa kawunansu, mana'ahum, hasaran nan mana'ahum min al-imani, ita ta hana su daga imani. Duk wanda ka ga bai imani ba, hasara da yawa kai ne ita ta hana mai yayi imani da Allah subhanahu wataala. To muna roƙonka Allah ka ƙara mana imani da tsoronka. Wa man azlam.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، أو كذب بآياته،
Innahu
إنه لا يفلح الظالمون.
To wa man azlamu, babu wanda ya zalunci, ai la ahada azlamu, babu wani guda wanda ya zalunci a duniya, mimman iftara ala Allah kadhiba, bisa ga wanda ya kaga ƙarya jingina ma Allah. Saboda haka kada ku yi ƙarya ku ce Allah ya shaida ya sani kaza gaskiya na. Me a hujja ka? Shi wa Allah kamin ka ce ka jingina abu gare sai ka samu hujja mai ƙarhi ta ko. To menene hujja kada ka ce Allah ya shaida ya sani Kai baka ci ƙosai ba yau, kuma ƙosai da shi kai buɗe baki. Wai ka ce Allah ya shaida ya sani baka ci ƙosai ba. Kai mai ƙarya fa. Ya san ka ci, kai ko kacce ya san baka ci ba. Kai mai ƙarya fa. To wa man azlamu, babu wanda ya zalunci duniya, mimman iftara ala Allah kadiba, bisa ga wanda ya kaga ƙarya jingina ma Allah, ko bi nisbati shariki ilayhi, ko ya jingina abokin tarayya ga Allah, aw kazzaba bi ayati, ko ya ƙaryata ayoyin Alqur'ani, wato ayoyin Allah na Alqur'ani. Innahu, yadda abin yake, la yuflihu zalimuna bi zalika, Allah bai ba da rabo ga azzalumai da irin wannan. Duk wani azzalumi da kai ma Allah ƙarya yana jingina mai abin da bai ce ba, Allah bai ba shi rabo babba, wato domin sai mu'mine ka samun falahu a wajen Allah. Shi yasa kuka ji ya ce qad aflahal mu'minun. Wannan ko wato abin nan ba mutumin ƙwarai na ba, azzalumi na, don haka ya ce la yuflihu zalimun. Wa yawma nahshuruhum jami'an.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم؟ ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟
To, wadhkur, kuma ka ambata, yawma nahshuruhum jami'a, ranar da za mu tara halittu gaba ɗaya, na gabas da na yamma, na kudu da na arewa, na bisa da na ƙasa, ranar da za mu tara su waje ɗaya bayan sun taru. Summa naqulu lil ladina ashraku tawbihan, sannan mu ce ma waɗanda sun kai shirka saboda zargi: Aina shuraka'ukum alladhina kuntum tazumuna? Ina abokan tarayyan nan naku wanda kuke cewa su ma abokan tarayya ne ga Allah, ina suke? Ya san babu su, amma yana musu tambaya don zargi gare su. Wayannan da kuntum tazumuna annahu shuraka'ullah, kun ce kun kasance kuna cewa su abokan tarayya Allah ne, to ina suke? Ku kira su a gane su mana, tunda kun ce abokan tarayya ne, ku kira su a gane su. To summa lam takun fitnatu.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Unzur, unzur.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce unzur, wato summa lam takun fitnatu, sannan babu wata hitina da a tare da su, bitta'i wa quri'a bil ya'i, lam yakun fitnatuhum, bir raf'i fitnatuhum, wa quri'a bin nasbi fitnatuhum. Ay summa lam takun ma'adhiratuhum, sannan babu wani abin da uzurin da suka kawo rannan, illa an qalu, face cewa dai suka suna magana da Allah subhanahu wata'ala. Sun aza uzurin da za su kawo rannan yana amfanin su. Ai qaulahum wa hum fin nari yu'adzabun, abin da kawai an magana su suna cikin wuta ana yi musu azaba. Wallahi rabbina, wallahi ya Ubangijinmu, wato bil jarri na'atun wa quri'a bin nasbi ala nida. Wallahi ya rabbana ma kunna mushrikin, ya rabbana, wallahi ba mushrikai muke ba, ma kunna mushrikina bika. Kun ga wato farko sun aza rantsuwar tasu tana amfanin su, sai suka rance suka ce wallahi ya rabbana ma kunna mushrikin, wallahi ya rabbana mu ba mushrikai ba, mu kasance mushrikai ba. Qala ta'ala, sai Allah ya ce unzur ya Muhammad, diba ka gani.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Unzur ya Muhammad, diba ka gani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa kadhabu ala anfusihim, yadda mutanen ga suka wa kansu ƙarya, suka ƙaryata kawunansu. Wato bi nafi shirki anhum, sun ka ce wai ba mushrikai ba ne. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suke kaga na ƙarya ran nan ya bace musu. Duk wani mai albarka da an ka riƙa don ya ba da rahama, to duka waran nan ya ɓace. Ranan sun gane abin da suka bautawa banza na suka bautawa.
Saboda haka da sun ka gane abin da suka bautawa duk ya tafi ga banza, to shi na suka dawo suna nadama. Allah ya ce to unzur, diba ka gani, kaifa kadhabu ala anfusihim, yadda suka yi ƙarya ga kawunansu. Wadalla anhum ma kanu yaftaruna, kuma ƙaryar da suka kasance suna ƙagawa alallahi ga Allah, duka wannan ƙarya ta ɓace musu mina shuraka'i na abokan tarayya wa shufa'a wa shafa'atihim lahum, da ceton da za su yi musu duka ya ƙare. Saboda haka ku bauta wa Allah shi kaɗai. Duk wani abin bauta da kun ha gani, wato aikin banza na, bai da wani abin da zai umhana muku. Kuma ba ku ganewa sai ka fada cikin matsala mai tsanani wadda ya kamata Allah ka ya kama ma, sai ka gaba ka ga gudunmawa ba. Saboda haka a tsarkake niyoyi, a tsarkake manoyi, kuma a bauta wa Allah bauta ta gaskiya, kuma a yi saboda Allah ɗin ba don kowa ba. Wa dalla anhum ma kanu yaftaru, ƙaryar da suke ƙagawa duka ta ɓace musu. Wa minhum man yastami'u ilayk.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا، وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa minhum, cikin mushrikai akwai man yastami'u ilayka, wanda ka sauraren ka, wato in kana karatun alqur'ani, cikin mushrikai akwai masu sauraren ka idan qara'ata, in kayi karatun alqur'ani, amma ba su ganewa. Suna jin karatu amma ba su ganewa. Waje anna ala qulubihim akinnatan, mun sanya ga zukatansu wato a gadiya, wani ruhi, mun ruhe zukatansu, duk abin da za a karantawa ba su ganewa. Wato Allah ya fahu abin da ya sa muka ruhe zukatansu don kar su fahimci alƙur'ani, ai ya fahimu alƙur'ani, don kar su fahimci alƙur'ani. Saboda haka kai ka yi ma Allah godiya da ya taimake ka, kana iya zuwa in ana karatun ƙur'ani ka zanna ka saurara. To ka yi mai godiya, ga wasu nan ya ruhe kunnuwansu ya hana musu saurarawa. Kuma in an te lahira tambaye su zai me yasa ba ku saurara ba. Kuma duk wanda bai mai bayanin da ya gamsa sai ba, kashi zai sa a bashi rabu. Saboda haka kai ka yi ma Allah godiya, kai da Allah ya taimake ka kana iya zuwa ka saurara. To yi mai godiya don ya riƙa taimakonka ga wannan taimako da ya baka, sai ka ƙara ci gaba da shi, sai ka ƙara mai godiya. Wa bi adhanihim waqara, ya ce abin nan suna saurari gare ka, amma mun sa wani kurunci ga kunnuwansu, samama kuruncewa. Wala yasma'una sama'a qabulin, ba su saurare sauraren karɓa. Wato suna sauraren karatu amma ba na sauraren su gyara ɓannarsu ba, ba na sauraren su gyara halinsu ba, a'a, na sauraren dai kawai su hujja da shi su ɓaci mutane, shi dai a sauraren da suke yi. Saboda haka idan ka zo wajen karatun alkur'ani ka saurare shi ka gane, to abin nan da ka gane kai ƙoƙari ka yi aiki da shi, shine kawai abin da aka so ga karatun alkur'ani. Fa amal bima ta'lam fa huwa al-maqasid. Ka yi aiki da abin da ka sani shine abin da an maqasid, wato abin da an manufa. Ka taimaka mana ya Allah, ka ƙarfafa mu. Wa bi abin nan azanin waqara, wato ga kunnuwan su mun samu su abin nan wani ruhi, ga su suna saurare amma mun sa ruhi, mun ruhi kunnuwansu, wato samama kurunci. Wala yasma'una sama'a qabulin, ba su iya saurarawa saurare na karɓa. Kala Kalabi, mallan Kalabi ya ce ijtama Abu Sufyan, sarkin Makka Abu Sufyan ya haɗu wa Abu Jahal da Fir'auna al'umma, wato Abu Jahal, wal Walid ibn Mughira, da hamshaki attajirin masu kuɗin Makka Walid ibn Mughira, wa Nadar bin Haris, da Nadar bin Haris, shi Nadaru wato wani malami na nasu. A waɗanda sun taru wato wuri guda Bayan sun yi shawara cewa kar kowa ya koma tahowa sauraren karatun Annabi, to da dare sai sun ka kasa hankuli, sai sun ka hito. To da su da Utuba wa Shaiba, da Shaiba ibn Rabi'a, ɗiya biyu na Rabi'a, wa Umayya bin Khalaf, da Umayya bin Khalaf, wal Haris bin Amir, da Haris bin Amir, duka waɗanga sun taru yastami'una Qur'ana, suna sauraron Qur'ani. Kun ga amfanin karatu da daddare kenan. Wato karatun da Annabi ka yi da daddare kai sallah ta shi kai. To amma Larabawa na suna jin abin da ya kawai, sai su to su yi taro su kewaye shi, suna jin magana ta cikin duhu na ba tare da ya ga kowa ba. Son suka yi su gane kuma ba su gane ba. To sun taru waɗanga mutane suna saurare ne. Abin nan sai mutum guda daga cikinsu ya fara magana. Faƙalu lin Nadar, sun kace ma Nadar, Malam Nadar, ya Aba Qutaida, ma yaqulu Muhammad? Ya Abu Qutaida, shin mi Muhammad ka ce? Ni dai na ga baki ne na motsi, ban san abin da ya kace ba. Shin wai mina na ya kacewa shi Muhammadu? Wannan tambayar wasu kenan abin nan ga wasu lokacin da suka zo sauraron abin nan Alƙur'ani. To lokacin da ya ce ma yaqulu Muhammadu, ƙala, wanda ya tambaya sai ya ce ma adari ma yaqulu, gaskiya ban san abin da yaka cewa ba ne. Gaira anni arahu yuharriku lisanahu, sai dai ina gani ne yana motsa harshe ne. Ina ganin yana magana, ina jin murya ce, amma ban san abin da yaka cewa ba. To wannan kun ga ƙa'ida ce ta mutumin da Allah bai tashi shiryawa ba. Ƙa'ida ce, an shekara ana magana bai gane komi, don Allah bai nuhai da shirya ba. To shi na wannan ya ce, to ai ni dai ina ganin baki ne yana motsi, amma dai ni ban san abin da yaka faɗi ba. Gaira anni arahu yuharriku lisana, sai dai ni na gan shi yana motsa harshe ne. Wa yaqulu asadirul awwalin, yana faɗin tatsuniyar mutanen farko. Wannan abin da mushrikai suka ce kenan, Qur'ani duka a wajensu tatsuniya ce ta mutanen farko Annabi yake karantawa. Wannan shine an maganar su. Ƙala, wato a misal ma kuntu uhaddisukum, in ji Nadaru, ya ce kamar wanda na kasance ina ba ku labari an da quruna madiya, daga karnonin jama'a wanda sun kauce. Wa kana Nadaru ka kasirul hadis, shi Nadaru mutum na mai yawan ba da hadisi an quruna madiya, ga al'umma da wanda sun kauce, wa akhbariha, da labaranta. Fa qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan da ya ji Nadaru ya ce ni dai ina ganin baki ne yana motsi, amma ban san abin da Muhammadu ke faɗi ba, amma ina ganin baki ne yana motsawa. To lokacin daɗa sai abin nan, bayan Nadaru ya ce ya ga baki ne yana motsi, amma bai san abin da yaka faɗi ba. Faƙala Abu Sufyan, sai sarkin Makka Abu Sufyan sai ya ce inni ara ba'da ma yaqulu haqqan. Ka ni ina ganin wani abu da Muhammadu ka faɗi gaskiya ne. Kun ga shi yana da manufa ta gyarawa, wanda adda manufa gyara kullum in ya ga abin gyara ƙoƙari yake ya gyara. Abin da ya kamata ga kowannen ku ya zama mai basira ga kai ne. Kowannen ku ya zama mai basira ga kai ne. Kakka zama saka bi su. Kakka zama saka bi su. Ka zama mai basira ga kanka, inda duk za ka tahi ka tsaya ka yi tunani, me zai kucce maka, me za ka samu. Me zai kucce maka, me za ka samu, inda duk za ka tahi. Abin da ya kamata ka yi tunani kenan. Saboda haka shi dai Abu Sufyan ya zaɓan ma kai nai ya musulunta, sai ya ce ina ganin sashen abin da Muhammadu ka faɗi gaskiya ne. Ina ganin sashen abin da ya ka faɗi gaskiya ne. Faƙala Abu Jahal, shi Abu Jahal shi ko ƙiyayya ɗaita, shi ƙiyayya ɗaita a tsakani ne da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba shiriya yaka biɗa ba. Sai ya ce kalla, kakka koma cewa cikin magana ta akwai alheri. La taqirru bi shay'in min hadha, kada kai hurci da komai cikin abin da ya faɗi kace akwai na ƙwarai, duk abin da ya faɗi babu na ƙwarai. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya, sai sarkin Makka ya ce almautu ahwanu alai, wato Abu Jahal fa, sai Abu Jahal ya ce almautu ahwanu alaina min hadha, Mutuwa ta yi mana sauƙi bisa ga a ce cikin abin da Muhammadu ya zo da shi akwai gaskiya. Gara mu mutu da mu tabbatar da wannan. Kun ga shi ƙiyayya ɗaya ta tsakani ne da annabi. Komi annabi zai faɗi shi bai yarda da shi, ya riga ya yanke wannan hukunci. Amma sarkin Makka shi ba wannan yaka gani ba, ya ce ina ganin ara, ina ganin inni ara ba'da ma yaqulu haqqan, ni ina ganin sashi abin da Muhammadu ka faɗi gaskiya ne, akwai gaskiya ciki. Kun ga shi ga alama zai shiru, kuma haka aka yi ya shiru. To shi na Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, mushrikai ko da sun ga kowace aya ba su imani da ita. Li'anna kufrahum nashi'un an inadi, don kafircin su ya faru ne akan kin gaskiya, la an jahalin, ba bisa ga jahilci suka kafirci ba, da gangan na suka yi dai. Hatta idza jaa abin nan ja'uka, har lokacin da sun ka zo wurinka, yujadilunaka, suna jidali da kai, yaqulu alladhina kafaru, kahire na cewa in hadha alqur'anu illa asadiru awwali, wannan qur'ani ba komai ba ne face tatsuniya ce ta mutanen farko. Kal adahi ke abubuwan kamar abubuwan ban dariya, wala ajibi da ban mamaki, jam'u usdura bidami usdura. Wa hum yanhauna anhu.
وهم ينعون عنه وينعون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
To wahum, wato su mutanen Makka, ai ahlu Makkatal kufaru, kahiran mutanen Makka, yanhauna nasa anhu, suna hana mutane ga annabi, wato suna hana mutane ittiba annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su bari mutane su bi shi, suna cewa mutane kar su bi shi. Wayan hauna anhu, kuma suna nisanta gare shi. In wani ya taho ya musulunta da annabi, sai su ce kashe musulunta shi, kuma su kuma sun ƙi musulunta, kuma su hana ma wani musulunta. Ai ittiba annabi, su hana bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wakila kuma wasu malamai suka ce a fasara ayat abin nan yanhauna nasa an ta haƙirihi, suna hana mutane su walakanta annabi limakanatihi inda don matsayi ne wurin Larabawa. Larabawan Ƙurayshawa, wato Larabawa ne 'yan girma, sun hana mutane wato su cuta ma annabi sallallahu alaihi wasallam saboda girma ne wurinsu. Wala yu'minuna bihi, kuma su sun ƙi imani da shi, ba su imani da shi, amma ba su bari kowa ya cutai. Kakka gadon sun ƙi musulunta gare ka to ka ɓace shi, ba su ba yarda da wannan. Kuna ganin da wani ya ɓace shi, Hamza, wata mace ta zo, wata boya ta zo ta faɗa ma Hamza, wato wani shi Abu Jahal ɗin nan ya ɓaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin hushi ya ta ya iske shi majalisa ta an kewaye shi, ya ɗauka duci ya buga mai ga kai sai da jini ya yi wace. Ya ce don me za ka ɓace shi? Warinka ne? Bai fa musulunta ba. Kun san da ta yi zahi, ta yi zahi, ana ta magana har suka ce mai shi halan kai ka bi shi na ga addini? Ya ce na bi shi, in na bi shi mi za a yi? Bayan an gama haɗa ya gama shi, an ka ce ka sa abin da ka faɗi? Ya ce mini faɗi. An ka ce ce kai ka bi Muhammadu ka musulunta. Ya ce to na musulunta, wallahi ban tasowa. Shikenan kuma ya musulunta. Shikenan kuma ya musulunta. Saboda haka su 'yan girma na, ko ba su son manzon Allah ba su bari kowa ya taɓa shi. Su Laraba 'yan girma ne. Allah shi gafarta mana. Allah ya ce wa in hulukuna bin na'ayi anhu, ba kowa suke hallakawa da nisanta kansu gare shi ba, illa an fasa sai kawunansu, la'anna dararahu alaihim, dal cutar kin musulunta su gare su za ta dawo. Wa ma yashuruna bizalika, ba san da wannan ba. Wakila nazala fi Abi Talib, an ce ta sauka ga Abi Talib ita wannan ayat. Kana yanha an azahu wala yu'minu bi, yana hani, ya hana kowa ya cuci annabi, amma ya ki imani da shi. In annabi ya zo ya aje wa'azi ne, sai ya zo ya tsaya da takobi ne, bai bari kowa ya taba shi, ya ce faɗi duk abin da Allah ya ce ka faɗi, amma kuma shi ya ƙi yarda da abin da Allah ya ce a faɗi. Da yake imani arziki ne, imani arziki na, in Allah ya yi maka shi sai ka same shi, in bai maka shi ba ba ka samu. Allah ya kare mu. Walau tara.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا
Walau tara ya mukhadab, ya abokin magana, inda ka gani, izuquhu ala nari, lokacin da an ka tsaye da su an ka gitta su ga wuta, faqalu, sai suka ce, ya laitana, wato littanbihi, ya laitana, ya kai mu dore a ce dai nuraddu ila duniya, da za a dawo da munan duniya, wala nukadhiba bi ayati rabbina, in an dawo da mu duniya ba mu sake ƙaryatawa ga ayoyin Ubangijinmu, wa nakuna minal mu'minina, sai mu zan cikin mu'minai. Wato suka ce abin nan, ya laitana nuraddu, kai cuda ana dawowa da mu, wala nukadhiba wa nakuna minal mu'minin, ba mu ƙaryatawa kuma sai mu zan cikin mu'minai. Bi nasabi alfi'laini, la nukadhiba wa nakuna. Jawabu abin na fi jawabi at-tamanni. Wa quri'a bi raf'ihima wala nukadhibu istisnafan, wa bi raf'i al-awwal wala nukadhibu, wa nasbi sani wa nakuna. Wa jawabu law la ra'aita amran azima, inda kaga lokacin na ranar kiyama, lokacin da aka gitta su ga wuta, da kaga al'amari mai ban tsoro ƙwarai. Ranar da za a gitta mutane ga wuta, al'amari na mai ban tsoro ƙwarai ƙwarai da gaske. Saboda haka jama'a, ku bautawa Allah, ku yi ibadar Allah da kyau cikin watan Ramadan, domin Allah ya kare ku daga dukkan azabobi ne. Saboda Ramadan yana da mutunci ƙwarai ga Allah, yana da girma ƙwarai ga Allah, yana da ɗaukaka ƙwarai ga Allah, yana da daraja ƙwarai ga Allah. Duk wanda ya tsare shi, Allah zai tsare shi. Kowa girmama Ramadana, Allah zai girmama shi. Kowa darajanta Ramadana, Allah zai darajanta shi. Kowa ya karrama Ramadana, Allah zai karrama shi. Ka gafarta mana Allah, ka yahe mana, ka daidaita mu ga hanya kama daidaiciya, ya rabbal alamin. Abin nan Allah ya ce, bal badalahum.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Kala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, bal lil idrab al ibdali, wato domin ya bata abin da ake nuhi gare su, wato na imaninsu, wato al ibdali an iradatul imani, wato gaba dai, wato bal bari magana su yi nuhin imani, al mafhumu min tamanni, min tamanni, bari bar magana wai su yi gurin imani. Badalahu, ya bayyana gare su, ma kanu yakhafuna min qabl, abin nan da suna kasance suna boyewa can farko, ayyakatumuna, wanda suke boyewa, bi qaulin, suna cewa, wallahi rabbina ma kunna mushrikina, wallahi ya ubangijin mu ba mushrikai na ba. To wannan magana suna ganin a wurin rantsuwar su tana amfanin su. To wannan abin sai ya bayyana gare su, ashe su mushrikai na, bi shahadati jawarihim, da shaidar gabobinsu. Fatamannaw zalika, sai suka dora gurin da za a dawo da su duniya su yi imani. Walau ruddu ila duniya fardan, ya ce ai ba a dawowa da su duniya, da a kaddara an dawo da su ila duniya, zuwa duniya, fardan, ga kaddarawa, la'adu limanuhu anhu, wallahi da sun dawo ga shirkan nan da an kace su bari. Wa innahum lakadibun, su wallahi ƙarya suka fi abin nan wa'adihim bil imani, ga alƙawarin da sun kai za su yi imani, ko an dawo da su duniya. Walau ruddu, ko da an dawo da su duniya, la'adu limanuhu anhu, wallahi da sun koma ga kafircin nan da suke yi. Malam rabi da mutum yana yaro ya saba da abu tun yana yaro har ya girma yana yi ne, raba shi da shi wa ya gare. Ku yi ƙoƙari ku koya ma ɗiyanku abin ƙwarai, inda duk za kuna masallaci ku riƙo hannunsu, ku taho da su masallaci su saba. In sun ka saba da addini, raba su da shi nan gaba wuya gare. Kamar wadda kuka gani waɗanda suka saba da saɓanin addini, raba su da shi wuya gare. To haka na addini wanda ya saba da shi, raba shi da shi wuya gare shi. Ku riƙa sako abin ku gaba, ku taho da su masallaci. Ko sun yi wargi, su yi wargi, ya yi wargi masallaci ya yi wargi kasuwa. Ku taho da su cikin masallaci, su shigo masallaci, su yi wargi ciki. Shekaran jiya kusa azumi da na je umra, na ga yara da ya ƙwallo cikin masallaci.
Da ya ƙwallo cikin masallaci, kuma in sun kai saiti da kan liman, babu shakka suna je shi da ita. To ai duk Allah Allah na aka yi dai su zama dai kusa ga mutane, kas su zan inda kaka ganin su. In ka ga abin magana, ka yi magana. Ya yi su ta inda ba ka ganin su, su koyi abin da ba ka so. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku riƙa zuwa tare da yaranku wuraren ƙwarai inda duk kuka zuwa, ku tai da su, da wanda ya girma da wanda bai girma ba. Na yi ta dai karanta muku in ba ku mance ba, saboda muhimmanci ne. Shi yasa kuka ga annabi in zai zo masallaci, har da 'yar jaririya ba a barwa gidan, har da 'yar jaririya tallabo ta ya kai. In ya taho ruku'i sai shi aje ta ƙasa, in ya taso ruku'i ya ta yi sujuda, in ya sujuda sai ya tallabe ta, ya riƙe abi ta. Da kuma ka karanta don dai ta saba dai da sallah, ta saba da abin da yake. 'Yar jaririya ya ka ɗauko ta. Saboda haka ku lura da irin wannan, ku riƙa ku dibi wahalolin ga da annabi ka sha da ga mashirikan ga. Suna so ne haka ba kun ka jiya, suna so ne, amma ko me yasa ba su bi ne? Ya zo musu da abin da ba su saba ba. Inda ba su saba da shi ba, suna wada da shi. To ku riƙa kulawa da irin waɗannan abubuwa. In kuna yau, gobe ba kuna ba. In kuna yau, gobe ba kuna ba. Yau in kuna nan, yana yiwa gobe a waye gari ba ku nan, wasu na gobe. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana imani da tsoro ne. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun fi wa'dihim al-iman. Wa qalu ma hiya.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Wa qalu ay al-kufaru, kahire sun ce, li inkaril ba'si, don suna musun tashin kiyama, wal istihza'i, da kuma abin nan izgili. In hiya, babu wani abu, ai ma hiya, babu wani abu, ai mal hayatud dunya, babu wani abun da an rayuwar duniya, illa hayatu, babu wata rayuwa, al hayat rayuwa, illa hayatun dunya, sai rayuwar mu ta duniya kawai. Babu wata rayuwa sai ta duniya. Wa ma nahnu bi mabuthina ba'da al-mauti, ba a tashe mu bayan mun mutu, li hayatin ukhra, ga wata rayuwa. Walam yakatafu, ba su wadatu, bi mujarradil ikhbari bidhalika, da ba da labari kawai ba, hatta abrazuha, har sai da sun ka hito da ita. Wa ma nahnu abin nan bi mabusin. Wa fi abin nan wa hiya damirun mubhamun yufassiruhu wato khabruhu, ay la yu'lamu ma yuradu bihi, ba a sana abin da aka ni da hiya, da abin nan harafin hiya, illa bi dhikri khabri, sai an ambaci khabru nashi. Wa huwa min ad-dama'ir, yana cikin damirai allati yufassiruha ma ba'daha, wanda abin da a bayanta shike fassara ta lafzan wa rutubata. Saboda haka wato a yi ƙoƙari a riƙa yin abubuwa gwargwadon wanda Allah ya ce. Wannan rayuwa da kuke gani, waɗanda ma suka karyata ta su ma ba a bar su ba. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku kula da abin da kuka iyawa, ku hake abin da kuka iya hakewa. Abin nan, mutane da yawa suna aiki da wani hadisi maudu'i, wanda duk malaman da na karanta sun ce hadisin ƙarya ne. Ku nisanta abin nan yaranku da mahaukatanku daga masallaci. A wannan hadisi, hadisin ƙarya ne, ba hadisi ne ingantacce ba kamar wanda Albani ya rubuta, ba hadisi ne na ƙwarai ba. Sai mutane na amfani da shi, sai ka ga mutum ya taho ya shiga sahu, wani ma ya yi ƙoƙari ya zo da ɗanai, amma ya bashi can, shi ya wuce gaba, wai ɗanai ya tsaya can baya. Ai ba mai iya fake maka lalurar ɗanka ya ture nan ya ture nan sai kai. Yau kusa da shi ya yi ta turin ka, ko mutum ya harare ka harare, ko hararen maka abu ka harare, dole musu ban maka abinka. Amma in ka bashi baya, in baka yi hatara ba, ko da kaka hitowa ya ta yi ya ta yi, saboda hararar da aka yi mai ta mai yawa. Kawo abinka ka aje shi kusa gare ka. Albani ya ce ina yaro ka tsayawa Wato tare da uba ne wajen sallah, ya ce Anas ka ba mu labari inda ya ka tsayawa. Anas ya kawo hadisi ya ce to wanda Anas ya ce ɗin ga haka yaro zai tsayawa. Saboda haka yaro kusa ga uba ne ya ka tsayawa. Ku shigo da ɗiyanku su yi wargi cikin masallaci, babu matsala. Hassan da Husaini suna koyon tahiya, sun ka shigo masallaci, annabi na sallah sun ka shigo. Hassan ya haiba annabi, Husaini ya haiwaya ne, kowane na haɗin raƙumina raƙumina, suna ta wargi. In annabi ya taso duka sai ya ji suna bisa gare duka, in ya taso faɗuwa za su yi sai shi koma ƙasa. Sahabbai sun ka gaji da jira, ko wata da kai ne sai ya ga yara na sun kai raƙumi da annabi, yara ne kuma kowa ya mai da goshi ne ƙasa. Haka an kai an ka ɗauki lokaci mai tsawo takwas sun ka jiɗe da kansu da kwan annabi ya taso. Kun ga su ba ko sallah suka yi ba, danna kan liman suka yi. Limamin na ya yi limamin gidanku, limamin nan na ƙasa na baki ɗaya, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun ka haye mai kai, kuma ba a ba zuwa da su masallaci ba. Su wargi ɗaya suka yi, amma a te da su yau da gobe ai zuwa iyawa za su yi ai yau da gobe. Allah shi ƙara mana gudunmawa ce da taimako ne.
Amin.
Walau tara, inda ka gani, idh wuqifu ala rabbihim.
إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Walau tara, inda a ce ka yi gani, idh wuqifu ala rabbihim, lokacin da an ka tsayar da su an ka gitta su gaban ubangijinsu, la ra'aita amra aziman, da kaga al'amari wanda an mai girma mai ban tsoro ƙwarai. Wato qala lahu ala lisani mala'ika, sai ubangijinsu ya ce musu ta harshen mala'ika tawbihan bisa ga zargi, alaysa hadha al-ba'su wal hisabu bil haqi? Ashe wannan tayewa da wannan hisabi ashe ba gaskiya ba ne? Qalu bala wa rabbina, suka ce mun rance da Ubangijinmu gaskiya ne. Innahu la haqqun, lalle gaskiya ne. Qala fadhuqul azaba, sai Allah ya ce to ku dandana azaba, tunda dai kun san gaskiya ne kun ka ƙaryata, to ku dandana azaba bima kuntum takfuruna bihi, saboda abin da kuka kasance kuna kafirci da shi fi duniya, can duniya. Ya Allah, muna roƙonka bi asma'ikal husna ma alimna minha wa ma lam na'lam, ka taimaka mana Allah, ka gafarta mana dukkan zunubanmu, ka ƙara mana imani da tsoronka, ka ƙara mana ibada da ikhlasi, ka raba mu da sabonka da sha'awa ta, saboda rahamarka yadda ka gwada mana farkon watan ga har muka shigo tsakiya ta, Allah ka gwada mana ƙarshe ne lahiya.